Murja ta ƙaryata fatawar babban malamin ɗariƙa a Kano. Sama da mutane 300,000 sun yi gudun hijira a Neja. To fa, fitacciyar 'yar TikTok 'yar asalin jihar Kano, wadda idan aka ambaci sunanta ba abin da ke zuwa zuciyar mutane kamar 'yar iska, fitsararriya, fanɗararriya, banƙararriya da dai sauransu. Wato Murja Ibrahim Kunya ta fito kai tsaye ta ƙaryata babban malamin ɗariƙa a Kano, wato Sheikh Nazifi Alkarmawi. Kamar dai yadda aka sani a ƙa'ida ko kuma abin da ya dace, idan malamin addini ya faɗi abu wanda ba daidai ba ne ko kuma kuskure, to wani malamin ne ɗan uwansa yake da hurumin ya gyara wannan kuskuren. Ba wai ƙasun gurmin mashahurin gundumemen jahili ba, shi jahili kwata-kwata ba shi da wani hurumi ko na kusa ko na nesa akan ƙaryata maganan malami ko kuma gyara maganan malami. To ai a ƙa'ida ma babu ma mai iya gane kuskuren malami sai dai wani malamin ne ɗan uwansa. To ita dai Murja Ibrahim Kunya, duk wanda ya santa a TikTok ya santa a matsayin wata fanɗararriya wadda ta yi hannun riga da tsarin koyarwa da kuma tarbiyya ta addinin Musulunci. Sai kuma gashi yanzu kwatsam babban malamin ɗariƙa a jihar Kano, Sheikh Nazifi Alkarmawi, ya ba da wata fatawa ko kuma amsa akan wata tambaya da aka yi masa. Sai ga Murja Ibrahim Kunya ta fito kai tsaye ta ƙaryata wannan fatawa ko kuma amsar da Sheikh Nazifi Alkarmawin ya bayar. Murja ta ce wannan amsa da Sheikh Nazifi ya bayar ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, ba kuma haka zancen yake ba, in ji Murja. Sai dai amma Murja da ta ƙaryata fatawar Sheikh Nazifi Alkarmawi ba wai ta kawo tata fatawar ba ne ta ɗora a kai, ta ce tata ce gaskiya, ba haka ta yi ba. Abin da ta yi shine ta buƙaci wani malamin masani ya fito ya bada amsa akan wannan fatawa, amma dai ita dai bata yadda da wadda babban malamin ɗariƙar Sheikh Nazifi Alkarmawi ya bayar ba. Wanda amma tabbas burin Murja ya cika akan wannan magana, domin kuwa an samu wani malamin addinin ya fito ya feɗe biri har wutsiya ya fayyace wannan magana dalla-dalla. Bari dai yanzu ku gane wa idanunku wannan al'amari. Shin ƙaryatawar da Murja ta yi wa Sheikh Nazifi Alkarmawi daidai ne ko kuwa bai dace ba? Sannan kuma sabuwar fatawar da wannan malamin ya bayar akan wannan magana wadda ta rushe ta Sheikh Nazifi Alkarmawi, shin ita ce daidai ko kuwa ta Sheikh Nazifi ɗin ce daidai? Wato abin da Sheikh Nazifi Alkarmawi ya faɗa da abin da wannan malamin ya faɗa, wane ne yake kan daidai a tsakaninsu?
Masana addini, manyan malamai wanda suka san addini, don girman Allah akan wannan sharhi da wani malami yayi, ya ce wai idan kana son mace, in zaka aure ta, ya halatta ta buɗe maka ka lalleka, ka leƙa nan ɗin nan, ka lalleka ka gani, idan daidai ne ya yi maka ka aura, in ba haka ba ka aura.
Ya ga fuskarta, ya ga tafin hannunta, ya taba, ya dan tsaya can gefe, ta buɗe farjin ya leƙa ya gani, eh, wannan zai yi.
To billahi lazi maza sun dame mu yanzu. Daga namiji ya zo an fara magana zai ce aure za a yi ko kaza, ya ce to ya za a yi leƙa. Yanzu dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, addinin ne ya ce a yi leƙe? Tsakani da Allah, na rantse da Allah, wani in ya leƙa ya fasa aura. Tunda warure billahi lazi huwar rahman, wani dai in ka leƙa ya dai tsohuwar kamata haifi wani firgita za ka yi. Ai komai dan sirri ne a rayuwar duniya, amma a ce wani wai an leƙa kafin a aura, sai an leƙa. He an leƙa, maza he fakewa suke da wannan rashin mutuncin, suna cewa 'ya'yan jama'a sai leƙa tukunna. Wani irin leƙe ne da salon? Dan Allah dan Annabi ni a fayyace min. Ba zan ɗora wa kaina ba, ban yi katsalandan ba, saboda ni ban yi nisa a cikin abubuwa ba, ko ba gaskiya ba? Shi al'amarin addini wahala ne da shi. Yauwa, gwara ai mana fashin baki ga masana wanda suka san masana a ga maganar leƙe-leƙen nan, gaskiya ba zai yi ba wallahi. Gaskiya za mu iya fitowa zanga-zanga.
Kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyon, ni ban sani ba wannan bidiyon tsoho ne ko sabo ne, wallahu alam, amma gashi dai yana kara kaina akan TikTok, yayin da kuma mutane da yawa ma sun turo min shi, amma dai ban samu na yi magana akan shi ba. Ina ga duka bai shige kwana ko sati haka ba. To abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyon, akwai wani malami wanda ake ce da shi Malam Nazifi Alkarmawi. Ina ga wannan mutumin Kano ne, kuma wannan yana daga cikin shehunnai na Tijjaniya a garin Kano. To wannan fatawarsa ce na cewa wato ya halatta duk sa'adin da namiji zai nemi mace aure, to ya halitta gare shi Matuƙar zai aure ta, ya kalli fuskanta da tafukan hannaye da ƙafafi, kuma za ka iya cewa ta koma can gefe ta buɗe maka farji ka kalla. Wannan malami ya ba da fatawa akan hakan ya halatta. To akwai wata yarinya Murja daga ciki kuma ita sai ta yi magana akan tana neman fatawa, tana ganin kamar wannan fatawar malamin bai zauna mata ba, amma tana so a bata fatawa me gaskiyar wannan labarin. To alhamdulillah, to daman shi karatu yana da yawa, kuma sannan duk abin da za ka yi bin shari'a shine alkhairi ga mutum, bin kitabu was sunna. Wato kallon al'aurar wadda za ka aura kamun ka aure ta, wannan haramun ne ƙaba'an. Ba wani mazhabi wanda ya halatta maka haka, ba wani sahabi wanda ya halatta maka haka, babu wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya halatta haka, sannan babu alqur'ani mai girma wanda ya halatta haka. Kai tsaye kallon al'auran mutum haramun ne, kamar yadda ya inganta a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu naziru wal manzur ilaihi. La'anta Allah ta tabbata ga wanda yake bari ana da wanda yake kallon ainihi wato al'aurar mutum da wanda ya bari an ka aura, sawa'un namiji ne ko mace. Idan kai namiji ne kake bari a kalli al'auranka, da kai da wanda ya kalla duk ku tsinannu ne. Haka idan ke mace ce ki bari ana kallon al'aurarki, da ke da wanda ya kallon, ko mace ne ko namiji ne, duk kun zanto tsinannu. Saboda haka baya halitta. Shi aure abu ne wanda yake mai tsafta, addinin musulunci babu ƙazanta a kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Shi Allah madaukakin sarki mai tsafta ne, baya karɓar abin da baya da tsafta. Saboda haka alfahasha ne, mummuna aiki ne mace ta buɗe farjin ta wani ya leƙa da zumar da zai aure ta. Wannan babu shi a addinin musulunci kwata-kwata. Wato ya tabbata Allahu subhanahu wa ta'ala yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu, yana ce da shi qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Qul lil mu'minina yaghuddu ko yaghuddu min absarihim. Ka gaya ma mummunai maza su rintsi daga barin ganinsu na ido, ma'ana su daina kallon matayen da ba nasu ba, sannan su kiyaye farjojinsu, kar su yi zina kuma kar su bari a kalle su. Akwai malama wanda suke fassara haka ɗin, yin haka shi ne mafi tsarki a gare su. Sannan su ma mata an ka ce ka gaya musu kullul mu'minati, sai aka ce ya gadinna min absirihinna, su ma su rintse daga barin ganin su na ido, su daina kallon wato mazajen da ba nasu ba, mazajen da ba nasu ba ma su daina kallo. Sannan su kiyaye farjojinsu, kada su yi zina kuma kar su bari a kallon musu wasu. Akwai masu fassara haka ɗin. Saboda kaga kenan ala ayi halin mazaje ba halas ba ne ma su kalli matan da ba nasu ba ne. Ba halas ba ne mutum ya je ya samu mataye ya dinga kallon su ma haka kawai, ko mataye su dinga kallon maza, duka haka bai halitta ba. Shi yasa in ka duba Kitabul Akhdari da yake cewa baya halitta an yanzura ila musulmi, mutum ya maka duba zuwa kallon shi zuwa ga wani musulmi, kai niƙa mashi duba kai ta kallon shi, aka ce wannan bai halitta ba. Sai ce bi nazaratu tuzihi, da kallo wanda zai cutar da shi, illa an yakuna fasikan, ya ce fa yajibu hijranuhu. To wannan kenan. Saboda haka ala ayyi halin baya halitta mutum ya kallaci farjin wani, bai halitta ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda suna ƙara baza capacity, suna ƙara cin karensu ba babbaka a arewacin Najeriya, wanda a halin yanzu rahotanni suka tabbatar da cewa sama da mutane 300,000 duk sun bar garuruwansu sun yi gudun hijira a jihar Neja saboda tsabagen takurawa da ta'azzarawa ta 'yan ta'adda. Ya jama'a, tambaya ta yi wa a bakunan mutane cewa wai me ke faruwa ne a arewacin Najeriya nan? Mutane fa sun bar garuruwansu, mahaifarsu, inda aka haife su, inda suka taso, inda suka rayu, suka girma, ba kuma mutane uku ba, ba mutane 300 ba, ba mutane 3,000 ba, a'a, mutane 300,000. Anya kuwa duniya ma ta fahimci abin da ke faruwa a arewacin Najeriya? Gwamnatin jihar Neja da kanta ita ta tabbatar da wannan ƙididdiga, Kuma ta tabbatar da wannan labarin cewa sama da mutane 300,000 sun yi gudun hijira a jihar, inda gwamnatin ta ce maganar lalacewar tsaro a jihar ta Neja ta wuce duk yadda mutane ke tsammani, ta wuce duk yadda mutane ke tunani, ta wuce duk yadda mutane ke iya hararowa. Domin kuwa ita kanta gwamnatin ta ce ba za ta iya tantance haƙiƙanin adadin mutanen da aka sace da adadin mutanen da aka kashe aka raba su da duniya da kuma adadin mutanen da aka tilasta musu yin gudun hijira. To ita kanta gwamnati ta ce ba za ta iya tantance wannan adadi ba, domin kuwa abin ya wuce tunanin mai tunani, ya kuma wuce lissafin mai lissafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.